Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa yayin da ya rage sa'o'i yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a Gaza, rahotanni na cewa dakaran Isra'ila sun fara janyewa. TikTok ya daina aiki a wayoyin yawancin masu amfani da shi a Amurka sa'o'i gabanin sabuwar dokar da ta haramta manhajar ta aiki. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane sama da 70 sakamakon fashewar wata tankar mai da safiyar jiya Asabar a jihar Naija.
Gaskiya an samu hasara da dama na rayuka. A halin yanzu dai abin da ke a cikin kundin mu kimanin mutum 77. Wayanda aka asibiti suna wurare daban-daban ne.
Har a Najeriya, gwamnatin jihar Katsina ta ce rundunar haɗin gwiwa ta jami'an tsaro a jihar ta yi nasarar kashe 'yan bindiga.
An kashe ɓarawo 18. Akwai shanu da aka ƙwato, akwai awaki, akwai kuma bindiga AK-47 ma aka samu daga wajen ɓarayin da kuma harsashi guda 11.
To muna kuma tafe da karatun ɗaya daga cikin labaran hikaya ta, amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir. Yayin da ya rage sa'o'i yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a Gaza, rahotanni na cewa dakaran Isra'ila sun fara janyewa daga birnin Rafah zuwa kan iyakar Masar. Rundunar sojin Isra'ilar ta ce ta tanadi tawagar jami'an lafiya a kusa da Gaza da za su tari mata uku cikin waɗanda aka yi garkuwa da su da ake sa ran Hamas za ta sako a yau.
Mr. Netanyahu said Hamas had not submitted the list as agreed.
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Netanyahu ya ce Hamas bata miƙa sunayen waɗanda za ta sako ba kamar yadda aka yarjejeniya, kuma Isra'ilar ba za ta ci gaba da aiwatar da sharuɗan yarjejeniyar ba tare da Hamas ɗin ta miƙa sunayen ba. Matakin farko na yarjejeniyar ya ce a cikin makonni masu zuwa Hamas za ta sako Isra'ilawa 33 da te garkuwa da su, yayin da Isra'ila za ta saki Falasɗinawa fursunoni 1,900. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane sama da 70 sakamakon fashewar wata tankar mai da safiyar jiya Asabar a jihar Naija. Hukumar bada agaji ta gaggawa ta ƙasar Nema ta ce mutane sama da 50 ne suka jikkata. Lamarin ya faru ne bayan da motar ta faɗi mutane suka yi tururuwa domin ɗibar ganima. Hukumar ta ce mutanen sun yi ƙonewar da ba za a iya tantance su ba. Shugaban hukumar kashe gobara ta Najeriya ya yi kira da a ƙara ɗaukar matakai kan jigilar man fetur a ƙasar. Donald Trump ya fara halartar shagulgulan murnar rantsar da shi da za a yi a matsayin shugaban ƙasar Amurka karo na biyu a gobe Litinin.
They're heading to a reception and a fireworks display at his very
Wakiliyar BBC ta ce za su je wajen walimar cin abinci da wajen wasa da wuta da kuma wajen wasan ƙwallon sanda. A jiya Asabar dubun dubatar mutane ne suka yi tattaki bisa titunan Washington domin nuna damuwarsu kan makomar 'yancin haihuwa da kuma walwalar baƙi a ƙasar. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan BBC. TikTok ya daina aiki a wayoyin yawancin masu amfani da shi a Amurka sa'o'i gabanin sabuwar doka da ta haramta manhajar ta fara aiki ko kuma ta aiki. Haramcin ga TikTok dai na zuwa ne jim kaɗan bayan da 'yan majalisar ƙasar suka nuna damuwa kan tsaron ƙasar.
U.S. President-elect Donald Trump says he is considering a 90-day
Wakiliyar BBC ta ce zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar zai tsawaita adadin da aka ɗibar wa TikTok ɗin zuwa kwanaki 90 da zarar ya shiga ofis. A ƙarƙashin dokar dai ta yanzu, a lokacin haramcin kamfanin mallakar wasu 'yan China za su ci gaba da tattaunawa da wani kamfani na Amurka domin sayar da manhajar, matakin da suka ƙi amincewa da shi. Jami'an 'yan sanda a Sudan ta Kudu sun ce mutum 12 sun rasu sakamakon rikicin da aka kwashe kwana 2 ana yi, lamarin da ya haifar da fasa shagunan 'yan ƙasar Sudan. Rikicin ya faru ne sakamakon wasu rahotanni da ke cewa an kashe 'yan Sudan ɗin ta Kudu a birnin Wad Madani da ke makwabtaka da Sudan inda ake ci gaba da gwabza yaƙi. A ranar Alhamis an gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar Juba, yayin da 'yan sanda suka tarwatsa masu zanga-zangar tare da kashe mutum uku, lamarin da ya sanya aka sanya takunkumi a ranar Juma'a a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Nan gaba kaɗan ake sa ran yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas za ta fara aiki. Ana kuma sa ran sako kashin farko na Isra'ila wanda Hamas ke garkuwa da su da kuma Falasɗina wanda ke gidajen kasan Isra'ila. Ga rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
Masu shiga tsakani na ƙasashen Masar da Qatar sun ce Isra'ila za ta saki Falasɗinawa 1,900 a musayar 'yan ƙasarta 33. Hotuna da bidiyon da ke yawo a kafafen yada labarai da na sada zumunta sun nuna yadda sojojin Isra'ila suka fara janye tankokin yaƙin su da motoci masu silke daga zirin na Gaza, musamman dai a Jabaliya da Beit Lahiya da Khan Yunus da kuma Darul Bala. A jawabin da ya ta gidan talabijin ɗin ƙasar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya jaddada cewa tsagaita wutar da aka cimma ta wucin gadi ce, idan Hamas ta saba wani ɓangare na yarjejeniyar to za a sake koma fagen daga, kuma yana da goyon bayan Amurka akan hakan.
לקראת השלבים הבאים בהסכם, אנחנו שומרים בידינו נכסים משמעותיים על מנת להשיב את כל חטופינו ועל מנת לעמוד בכל מטרות המלחמה.
Ya ce muna da wata gagarumar dama a hannunmu kafin shiga matakin yarjejeniyar nan na gaba. Za mu sa ido domin tabbatar da mun dawo da dukkan mutanenmu da aka yi garkuwa da su gida.
גם הנשיא טראמפ וגם הנשיא ביידן נתנו גיבוי מלא לזכותה של ישראל לחזור ללחימה אם ישראל תגיע למסקנה שהמשא ומתן על שלב ב' חסר תוחלת.
Za kuma mu sake koma fagen daga idan aka saba mana, kuma shugaba Biden da Trump duka sun ba mu cikakken goyon bayan ɗaukar mataki idan buƙatar hakan ta taso. Isra'ilawa dai na ci gaba da bayyana zaƙuwarsu na kawo ƙarshen yaƙin nan, kamar dai wannan mutumin mai suna Barak Reshe a Tel Aviv.
More than 90% of the Israelis want all the hostages.
Ya ce kusan kashi 90 cikin ɗari na Isra'ilawa na son ganin an sako waɗanda aka yi garkuwa da su a kuma kawo ƙarshen yaƙin nan. Muna son ƙasar mu ta koma tamkar a baya. Falasɗinawa a sansanin 'yan gudun hijira na Khan Yunus na cike da fatan yau Lahadi za ta zama mabuɗin kwanciyar hankali a gare su bayan shafe watanni sama da 15 ana gwabza yaƙi. Mustapha Marwan Hisham cewa yake yi.
نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يكون هذا اليوم آخر يوم.
Ya ce muna fata yau za ta kasance ranar ƙarshe ta wannan yaƙin. Muna fatan ba za a samu tangarɗa ko saɓa yarjejeniyar tsagaita wutar nan ba. Mun gaji da hijira daga nan zuwa can, an azabtar da mu da yunwa. Muna fatan Allah ya ƙarfafa mu domin mun gaji. Hamas dai ta kafe cewa Isra'ila ba ta yi nasara ba a sama da watanni 15 da suka kwashe suna gwabza yaƙi da kuma zargin sojin Isra'ilar da aikata laifukan yaƙi. Ita kuma Isra'ila na cewa ta yi wa Hamas gagarumar illa, musamman kashe shugabanninta masu ƙarfin faɗa a ji, wato Ismail Haniyeh da Yahya Sinwar, da kuma babban mai mara mata baya Hassan Nasrallah na ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. An yi zana'idar akalla mutum 77 da suka rasu sakamakon gobarar da ta tashi yayin da suke ƙoƙarin ɗibar man fetur daga wata tankar mai da ta faɗa a kwanar Dukku da ke babban titin Abuja zuwa Kaduna a jihar Neja a jiya Asabar, wato a Najeriya kenan. Haka kuma akwai wasu fiye da 50 da suka jikkata. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja Sema ta bayyana cewa alƙaluman waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa sakamakon akwai waɗanda suka samu munanan raunuka a jikinsu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Lamarin ya faru ne a ranar Asabar lokacin da tankar man wadda ke gudu ta faɗi, kuma nan take man da take ɗauke da shi ya soma zuba, abin da ya ja hankalin mutane har suka soma kwasar man, kuma suna tsaka da hakan ne ta bindiga. Wutar ta ƙone mutane da dama yayin da ƙarin wasu suka ji munanan raunuka. Abdullahi Baba Ara shine daraktan hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Niger wato SEMA, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Muna cikin halin juyayi gaskiya. To da safe misalin ƙarfe 10 muka samu labarin cewa akwai tanka da ta samu matsala a nan Dukko Junction, abu kamar da wasa sai ta kama da wuta. Ana nan ana yi haddi abin da ya zo. A taƙaice zan shiga maka gaskiya an samu hasara da dama na rayuka.
Na'am. Kawo yanzu alƙaluman da kuka tattara kimanin mutum nawa ne suka rasa rayukansu?
An samu. A halin yanzu dai abin da ke a cikin kundinmu kimanin mutum 77. Wayanda aka asibiti suna wurare daban-daban ne. Akwai wanda suke babban asibiti da ke Sabon Wuse, akwai kuma wanda suke babban asibitin Suleja.
Menene kuke gani har ya jawo kamar wannan tanka da kuma har abin da ya sa mutane da dama haka suka ƙone?
Zan sa shi a ganganci ne. Abu ya faru, tanka ta samu matsala, mai ya zo yana dilala a ƙasa, mutane su ce za su je su kwashe bokiti da sauran abubuwa, su ce za su je su abin nan za su yi scooping petrol. Kaga wannan ba bai dace ba. Tun farko muna ta kai gargaɗi cewa kada a je kusa da wurin, kada a je kusa da wurin. Muna gargaɗi ma mutane in haka ya faru Ba wurin da za a saki jiki ba ne a je kusa.
Ba wannan ne karon farko da ake samun irin haka na faruwa a Najeriya ba, domin ko a watan Oktoban shekarar da ta gabata, wata man fetur ta fashe a garin Majiya da ke ƙaramar hukumar Taura ta jihar Jigawa, inda ta kama da wuta, abin da ya sandiyar mutuwar sama da mutum 170 da suka je kwasar man, kana akalla 50 suka ji rauni. Wasu na ta'allaka ɗabi'ar kwasar man fetur daga tankar da ta faɗi a matsayin halin talauci da al'umma ke ciki, duk da cewa an sha samun rasa ɗimbin rayuka a dalilin haka. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun fashewar tankar mai a Najeriya sai kuma na tsaro, inda gwamnatin jihar Katsina ta ce rundunar haɗin gwiwa ta jami'an tsaro a jihar ta yi nasarar kashe 'yan bindiga 18 a yankin ƙaramar hukumar Dutsen Ma, yayin da barayin daji suka afka wasu ƙauyuka. Gwamnatin ta ce an samu wannan nasarar ne a jiya Asabar bayan samamen da jami'an tsaro suka kai sakamakon bayanan sirri da suka samu akan ayyukan 'yan bindigar. Dr. Nasiru Ma'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsinar, ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Badamasi Abdulkadir Muktar.
Haɗin gwiwa ne da sojoji da 'yan sanda da 'yan community watch co da kuma Civilian JTF hunters sun samu labarin akwai waɗansu ɓarayi da suka zo wani ƙauye da ake ce mashi Ruwan Ɗorowa a ƙaramar hukumar Dutsen Ma, da niyyar su zo su saci shanun. To bisa ga yadda Allah su dakaran namu suka samu nasarar kashe ɓarawo. Yanzu ga dai bayanin da samu na ƙarshe, an kashe ɓarawo mu 18, kuma sun an so shanu da sauran dabbobi waɗanda yanzu suna sakatariya ta ƙaramar hukumar Dutsen Ma.
Su waɗannan 'yan fashin daji da aka kashe fitattu ne waɗanda aka sani kila sun damu mutane?
To ai ka san su a 'yan fashin daji yawanci ba su barin shaida, tunda cikin daji ne ake haɗuwa da su, suna bakin ƙoƙarin su ga sun ja gawakin da za su ja su tafi da su. Yawanci idan inda ake samun labarin cewar ga wane da wane, sai an je an yi yaƙin, bayan an tafi mutanen gari ke ba da rahoton cewa an kashe wane, an kashe wane, nan sunayen mutane ke haɗuwa.
To kamar ta yaya aka cimma cewa mutum 18 aka kashe kenan?
Eh, ga rahoton na farko sojoji sun zo sun kawo nasu, sai kuma 'yan community watch din da 'yan banga suke tabbatar mana cewa mutum 18 aka kashe.
To kamar me da me aka ƙwato a hannun waɗannan mutane da aka kashe?
To akwai shanu da aka ƙwato, akwai awaki, sai jaki, akwai kuma bindiga AK-47 ma da aka samu daga wajen ɓarayin, da kuma shi wannan harsashi guda 11.
To kamar ya lamarin tsaro yake yanzu a sauran sassan jihar Katsina?
To alhamdulillahi, kowa dai 'yan jihar Katsina ɗin da sauran al'umma sun sani cewa shi mai girma gwamna ya tsaya bakin rai bakin fama domin a samu samun an shawo kan matsalar tsaro, wanda kahin a zo gwamnatin nan wajen ƙananan hukumomi guda 23 barayin nan ke zuwa, amma yanzu ba za su iya zuwa ƙananan hukumomi da yawa ba, wajen ƙananan hukumomi guda 16 yau yana musu wahala su zo headquarter local government saboda ana fatattakar su.
Wato ƙananan hukumomin da aka fi fuskantar matsalar tsaro kenan?
Eh, waɗanda suke maƙwabtaka da dazuzzuka ba, da kuma jihar Kaduna da jihar Zamfara. Abin ma godiya Allah, mutanen da suka tashi da wurare daga yawa yanzu duk suna koma gidajensu. Yanzu kamar mutanen ƙaramar hukumar Dutsen ma da suka tashi duk sun fara koma gida, haka ma waɗansu daga cikin ƙananan hukumomi irin su Ɗan Musa da su Kankara, duk mutane sun fara koma gida saboda cikin yadda Allah an fara samun zaman lafiya a jihar Katsina.
To zaman lafiyan da aka samu, mun ga yadda makwabciyar jihar Katsina, jihar Kaduna suke magana cewa sun kulla yarjejeniyar sulhu wanda ya kawo masa sauƙin matsalar tsaro. A jihar Katsina ma hakan ne?
Ai kowa ya ji bayanin da mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba da 'yan satukan da suka wuce. Ita gwamnatin jihar Katsina ba ta da tsarin sasanci da barayi, saboda kamar yadda a cikin interview da ya ba da ai yayi bayani ce shi ba ra'ayin shi ba ne ba. A'a, shugabannin al'ummar jihar Katsina suka ce su ba za su sasanci da barayi ba. Saboda haka har yanzu matsayin gwamnati tsaye ke na ba magana sasanci, kuma duk barawon da ya yanke hukuncin zai bar sata, to in ya dawo insha Allah, kamar yadda mai girma gwamna ya alƙawarin cewa za a saurare shi kuma za a tafi a bashi dama ya ci gaba da harkokin rayuwarsa.
Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina kenan. Najeriya ta sanar da cewa ta zama cikakkiyar kawar ƙungiyar ƙasashen duniya da ake yi wa lakabi da BRICS. Brazil, wadda ita ce ke shugabantar ƙungiyar a wannan shekarar, Ta bayyana cewa Najeriya ta amince ta zama ƙawa ta kud da kud da ke alamta yiwuwar nan gaba kaɗan za ta zama cikakkiyar memba a ƙasashen ɓarin kudancin duniya na BRICS. Manufar ƙungiyar ita ce ƙulla alaƙar dangantaka da ta shafi kasuwanci da manufofin bai ɗaya, wadda wasu ƙasashen yamma ke yi wa kallon kishiya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Sanarwar da gwamnatin ta Brazil ta fitar ta bayyana cewa Najeriya yar ce ƙasa ta shida mafi yawan al'umma a duniya, kuma tana sahun gaba a Afirka, wadda ke zama ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki a nahiyar, tana da kamanceceniyar manufofi da ƙasashen ƙungiyar. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya ce Najeriya ta daɗe a matsayin ƙawar ƙungiyar ta BRICS.
Najeriya ta zama mai ƙawance da ƙungiyar BRICS. Najeriya da abin da take yi tana dubawa, tana la'akari da yin abu a kan gaba kuma abin da zai fi wa Najeriya da al'ummata amfani, abin da shi shugaba Bola Tinubu yake ƙara jaddadawa kenan.
To kamar wani alfanu ne ita Najeriya ta lura da shi har ya sa ta yanke wannan kamar hukuncin na ƙoƙarin ganin cewa nan gaba ta zama ɗaya daga cikin membobin ƙungiyar BRICS?
In ba ka manta ba, ita Brazil ta gayyace mu taron ƙungiyar G20 idan ba a manta ba. Banda haka kuma kusan aka yi yarjejeniya da wani kamfani, babban kamfani da suke harkan noma, wanda dala biliyan 2 suka yi alkawarin za su zuba a Najeriya. To kaga da Brazil da China da kuma India, to duk wannan su ne ƙasashen da suke cikin BRICS ɗin. Dama muna harka da su, kuma abubuwa da dama da suke shiryawa wanda kansu a haɗe akan irin wani abubuwan ya zama na mu ma Najeriya mun amfana da su.
Ita wannan ƙungiya ta BRICS wasu daga cikin ƙasashen yamma na mata kallon kamar kishiya ce, kuma Najeriya tana da ƙarfin tattalin arziki da yawan jama'a. Kamar Najeriya na ƙoƙarin barin su ƙasashen na Turai ne, ƙasashen yamma, ta yi ƙoƙarin haɗewa da wannan ƙasashen na Brazil da China da sauransu.
Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta yi harka da duk ƙasar da wannan harka zai haifar da alfanu. Ba wani ɗan adam da yake zuwa ya ce wa Najeriya bai yarda a yi harka da wannan ƙasar ko da wancan ƙasar ba, a'a.
Brazil, wadda ita ce ke shugabantar ƙungiyar a wannan shekara ta 2025, ta bayyana a sanarwar cewa Najeriya ta kasance ƙasa da ke ƙara ƙarfafa hulɗar dangantaka tsakanin ƙasashen ɓarin kudancin duniya da kuma sauya salon shugabanci. To koya masana tattalin arziki ke kallon wannan matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka? Dr. Murtala Abdullahi Kwara malami ne a ɓangaren tattalin arziki na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Shi wannan al'amarin da ke faruwa a tsakanin Najeriya yanzu da ta yi joining ba ita ce ƙasa ta farko ba wadda take ta ƙulla irin wannan mu'amala da ta ƙulla da su wa'annan ƙasashen.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, a cikin rahoton Zubairu Ahmad. To yanzu kuma sai filinmu na hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin yi wa kai na Maryam Abdulaziz da ke gida mai lamba 1498 ɗan dago, titin 'yar mai Shinkafi, karamar hukumar Gwale da ke birnin Kano, wanda kuma Badariya Kalarawi ta karanta.
Ban yi tsammanin damarmaki da ni'imomin jin daɗin da suka zagaye ni ta ɓangarori da dama za su iya yin gudun hijira daga gare ni nan take ba, har sai da na shura ƙafafuwana na fatali da su, zaren kowane ɓangare ya tsinke. Sannan na fahimci kwaɓata ta jima da yin ruwa a daidai gaɓar da nadama ba za ta yi min amfanin komai ba. Inna! Inna! Na shiga ƙwalawa mahaifiyata kira da wani irin amo, duk da yadda numfashina yake hawa da sauka. A kiɗima nake, jikina yana ta karkarwa tamkar mazarin da ya jibgun kalangu. Na shiga uku. Inna, na shiga uku, na lalace. Na fesar da kalamai na da ƙyar ina durƙushewa bisa gwiwoyina. Na sake jin yadda zuciyata take dokawa a tsakiyar farfajiyar ƙirjina. Rintse fitilu biyun da suka wanze zaman fuskata na yi. A tunanina hakan zai sa na daina ganin rubutun da ke yi min yawo a kan iska. Sai dai kash! Kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Domin yawo ya shiga yi mini akan allon magijina tarwai nake ganin komai. Tamkar yanzu ne ma nake karanta saƙon da ya shigo cikin wayata. Ranar bikin farar kaza dole balbela ta yi kara, ko da ko ba a kai mata goron gayyata ba.
Ki sani duk rawa da ihu na saki karo na barkatai. Ina sake hango hoton katin ɗaurin auren wadda ƙawarta ta turo mini ta shafin sada zumunta na WhatsApp. Inna ce ta jefo min tambayar da ta zama silar dawowa da ni duniyar zahirina. Na bi ta da kallon da ba bare mm. Halin ɗimo da na afka ya tafiyar da duk wani jin daɗi da ganina. Na kwashe adadin waɗansu sakanni da ba za su ƙirgu ba da yatsun hannu, sakamakon afkawa tekun tunani na wucin gadin da na yi. Kafin na sake jin muryar innata cikin bututun kunnena, wanda ya sabbaba mini tafiya duniyar rayuwata wadda ta shuɗe a baya. Sunana Maryama, mu huɗu ne a gaban mahaifiyata, kasancewar mahaifina ƙasa ta lulluɓe masa idanu. Inna ce take fafutukar kulawa da mu domin mace ce jajirtacciya da tsayuwa kan iyalanta. Kasancewar na kai ƙarfin da za ta iya miƙa ni ga ɗakin aure, ya sa lokacin da Mujahid ya zo neman aure na bata hana ba. Aka bi duk hanyoyin da ake bi har na zama mallakinsa. A matsayina na mace wacce Allah ya wa gyaɗar dogo, na samun nagartaccen miji mai sona da kyautata mini, abin sha'awa ga kowace mace ta ga ta mallaki irinsa. Sai na sanya ƙafata na shure duk wannan falalar. Nake ɗaukar zigar ƙawata wacce na riƙe ta tamkar zobe, nake kuma baje mata duk wasu sirrikan gidan aurena. A wurinta nake neman shawarar komai, ko saɓani muka samu da shi, kalamanta nake ɗauka wurin sanin ya cancanci na bashi haƙuri ko kuma girmama shi ko kuma akasin haka. A taƙaice dai, a madadin na kyautata masa, na bashi kulawa tare da sauke duk wasu haƙoƙinsa da suke kaina, sai na turbuɗa wa idanuwa na ƙwallon rashin mutunci. Nake ƙuntata masa ta hanyar ɗora ni akan keken ɓeran da ƙawata ta yi, wanda ya haɗu da gurɓataccen tunanina, wanda nake ganin hakan shine samun mafita wadda za ta tafiyar da rayuwar aurena babu gargada. Duba da ganin yadda wasu mazan suke mayar da matansu tamkar bayi, amma na manta ba kowane namiji ne ƙayar ajali ba, kuma hankaka gaban safari bayan sa baƙi. Fatali nake yi da duk wani umarninsa, na manta da ganin girmansa a matsayin miji a gare ni, haka nan ko da shi. Domin idan ban ga dama ba ko girki bana yi, kuma na kwashi kayan abincin ko dukiyarsa na bayar da ita musamman ga ƙawata, kasancewar ita ma 'yar gidan marasa ƙarfi ce, wanda hakan ma zan iya cewa gara gidanmu akan nasu. Rashin kyautatawa nake.